Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ku ji da kyau, babu batun sulhu da 'yan bindiga. Yanzu yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya sake zazzafin jawabin da ya yi a baya, wanda ya ce har yanzu yana nan akan bakarsa da ya taɓa yi a baya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, 'yan bindiga sun sako jihar Zamfara da Katsina da Sokoto a gaba. Tun Sheikh Murtala Bello Asada na kiran sulhun har ya fahimci cewar wannan batun sulhun ba zai yiwu ba, domin kuwa akwai masu ɗaurewa 'yan bindigan gindi daga cikin gwamnati, inda ya sauka a wannan layin bayan ya fahimci haka, wanda har yanzu akan wannan ra'ayin yake na babu sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga da su, inda yanzu ya tariyo baya kan kisan da aka yi wa sarkin Gobiri. Sai da aka ba da kuɗin fansar haɗe da mashina, amma suka kashe shi kuma suka ƙi ba da gawar tasa. A gaban ɗansa aka yi haka, a gaban ɗansa aka yi wa mahaifin nasa haka, kuma yanzu shine a zo da batun sulhu. Wannan ɗan ya zai ji kenan a ransa? Zai iya karɓar sulhu bayan a gabansa aka kashe mahaifinsa, kuma sannan a zo da batun sulhu? Ga kuma furucin nasa da ya yi a baya kafin mu kawo muku jawabin Bello Turji, inda yake bayanin ƙarya kan abin da aka yi masu, da kuma bayanin sarkin Gobirin da ya ce aƙalla ya kai shekara 70 da wani abu yana yi wa gwamnati aiki, amma ta kasa zuwa ta karɓo shi daga hannun su Bello Turji kafin su kashe shi ɗin. Ga kuma jawabin Sheikh Murtala Bello Asadan kafin na Bello Turji da kuma sarkin Gobirin, ku saurara.
Yanzu sarkin Gobir da an hakama an ka amshi miliyan 50 da mashin 5 tare da ɗani an hakama shi. Gaban ɗane sun ka kashe shi kashin walakanci, sun ka hana gawa ce. Har yanzu babu gawar sarkin Gobir. Yanzu akwai wanda zai kallon idanun ɗiyan sarkin Gobir ya ce wai ya shirya da mutanen nan, amma an basu da makamansu saboda mi? Saboda faɗa tsakaninsu. To Allah bai faɗa mai mari. Mu abinda muka jira, muna son mu ga kuma wallahi ku kula, wai inda ɗan siyasa zai yi malamin addini wayo. Mu abinda muka cewa waɗannan da ka tura su ce a tai ayi magana sulhu da Turji, su hito su kalli idanunmu su ce mu sulhu za a yi da Turji. Mista suka yadda ya sai su tura malaman addini. Duk cikin su ba mai iya tutuwa wallahi shi hira BBC ya ce mu mun gano sulhu a fahita. Saboda ni, saboda ya so wallahi ko garin su ana bashi kashi.
To wannan kenan, inda a nan kuma ku saurari furucin da Bello Turji ya taɓa yi game da kafin su kashe sarkin Gobirin, inda yake magana kai da ji ka san ƙarya yake yi, batun cewa ai su aka fara yi wa haka, aka kakkashe masu 'yan uwa da me shi yasa suke hakan. Inda a gaba kuma za ku ji inda sarkin Gobirin yake maganar, inda yake maganar cewa ya kai shekara 70 yana aiki wa gwamnati, amma ya za a yi gwamnati ta gaza karɓo shi daga hannun mutanen nan. Ku saurari wannan dai jawabin shi ma.
To kai mai saƙo shi.
To ga kuma ina cikin jinya. To ina sanar da 'yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba. Saboda haka in suna taimako na su taimake ni. Kuma ina sanar da su cewa wallahi wallahi mutanen gawa sun ma gashi da mu, tunda gaskiya duk wanda aka yi sun yi, amma gwamnatin ba ta taimake ni ba. Kuma ina dubin ta taimaka min duk halin da ya shiga duniya, amma gwamnati ba ta taimake ni ba. Kuma ni ma'aikacin ta nake, mai bauta man nake, shekara da shekaru ina bauta mata.
Shekara
ta 74 yau.
Yanzu shekara kana kana mulki?
Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45 ina yi ne. Eh, kuma duk aikin
lokaci ba. A saboda haka nake tunatar da ku ƴan uwana musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ku ba umfani da mutuwar sarkin Gobir, ku yi umfani da musulmin da aka kashe wannan ƙasa, babba da yaro duka jininsu na musulmai ne aka kashe. Ku bar umfani da wannan da ta faru ta ƙare. Ku yi umfani da abun da za a kashewa nan gaba, a kashe mu kashe. Kaga kuma wannan abu bane wanda ba mai kyau bane. Yanzu akwai wasu mutane da gwamnatin Sokoto ta ɗauko ta kawo a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da Isa. Yanzu tunda ana magana an kashe sarkin Gobir, 'yan ta'adda sun kashe shi, Arɗawan da ya naɗa shi sarkin Gobir gaban shi aka kashe su sama da arɗo 11. Akwai inda aka dafa su da ruwa, akwai hudun da aka yanka da wuƙa. Kuma zan kawo bidiyo ƙarƙashin na sarkin Gobir. Me yasa matsayi ne lokacin da yana yana hakimi bai fito ya ce abin da aka wa waɗannan Fulanin dattawa na tare da shi ba gaskiya ba ne? Yanzu ka dubi ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, in ka hau daga Maiduguri za ka wuce, in dai kai ba Fulatani ne sai an yanke ka. To wannan kuma don an kashe wani sarki aka ta tacce tacce, ai ƙasa ta saba a kashe mutane dama. In sun yi niyya sarakuna su gyara ƙasa a bar kashe talaka wanda suke renawa su ce sun yi ƙarami, bai da ilimi, bai iya rubuta sunan shi ba, amma ya iya so bindiga kuma ya iya halkaci ba. A saboda haka nake tunatar da ku ƴan uwana musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ku ba wali da mutuwar sarkin Gobir, ku yi amfani da musulmin da aka kashe wannan ƙasa, babba da yaro duka jininsu na musulmai ne aka kashe. Ku bar unhwani da wannan da ta faru ta ƙare. Ku yi unhwani da abun da za a kashewa nan gaba, a kashe mu kashe. Kaga kuma wannan abu ba ne wanda ba mai kyau ba ne. Yanzu akwai wasu mutane da gwamnatin Sokoto ta ɗauko ta kawo a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da Isa. Yanzu tunda ana magana an kashe sarkin Gobir, 'yan ta'adda sun kashe shi. Arɗawan da ya naɗa shi sarkin Gobir gaban shi aka kashe su sama da arɗo 11. Akwai inda aka dafa su da ruwa, akwai hudun da aka yanka da wuƙa. Kuma zan kawo bidiyo ƙarƙashin na sarkin Gobir. Me yasa matsayi ne lokacin da yana yana hakimi bai fito ya ce abin da aka wa waɗannan Fulanin dattawa na tare da shi ba gaskiya ba ne? Yanzu ka dubi ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, in ka hau daga Maiduguri za ka wuce, in dai kai ba Fulatani ne sai an yanke ka. To wannan kuma don an kashe wani sarki aka ta tacce tacce, ai ƙasa ta saba a kashe mutane dama. In sun yi niyya sarakuna su gyara ƙasa a bar kashe talaka wanda suke renawa su ce sun yi ƙarami, bai da ilimi, bai iya rubuta sunan shi ba, amma ya iya so bindiga kuma ya iya.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi daga bakin Sheikh Murtala Bello Asada, inda ya wallafa waɗannan tsofaffin jawaban a shafin nasa, ya ce yana nan akan bakarsa da babu sulhu da 'yan bindigar. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.